أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. هو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومكشي ومنا namu muna tattaunawa a cikin wannan darasi namu mai faɗi wanda muka samu suna annasu wal ijtihad, wanda ga nassi amma wasu magabata sun bashi sun koma suna ijtihadi, wanda muka ce bai inganta ba ya zama akwai nassi sai ya yi ijtihadi. Jiya mun tsaya ne a inda muka ga Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana ƙoƙarin bayani akan waɗanda ya gabatar wa al'umma na kwamitin shura, tare da cewa yana cikin matsanancin rashin lafiya kamar yadda labari ya zo. Muka ji kuma yadda ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana faɗin aibobinsu. Lokacin da aka nemi ya halifantar su ɗin kansu da suka ji ya tsananta a kan sifofi, in an yi kaza a doke wuyan wani, in wannan ya saba a yi kaza, so ga to abin ba akwai matsala. In haka ne mun mutum kaza sun amince, mutum kaza sun saba musu, to asarar waɗanda suke minority hukunci na kisa kawai. Sai suka nemi shawarar, suka ce to idan al'amuran haka ne, fa qalu qul ma amir al-mu'minin maqalatan nastadillu fiha bi ra'yik wa naqtadi bihi. Haka ne, to ga ya mana wani magana mana wanda da shi za mu kafa hujja da ra'ayinka sai mu bi shi, ya zama mun yi koyi da shi wajen fitar da wanda za mu zaɓa, a maimakon a tsaya ana ta cewa za a iya saɓani a tsara mutum biyu, wanda za a iya komawa karatu mu na jiya a ji cikon bayani. Lokacin da suka faɗi haka, faƙala sai ya fara da cewa wallahi, mun zo rantsuwa ce, na rantsa da Allah, ma yamna'uni an astakhlifaka ya Sa'ad, ba wani abu ba ne ya hana kai Sa'ad daga cikin ɗan kwamiti shida ɗin, kai ba zan sa ka zama halifa ba, illa shiddatuka wa ghalazatuka, kana da tsanani ga ka da kaushi, kana da kaushi da tsananin fushi, ma annaka rajulu harbin, tare da cewa gaskiya kai soja ne, barde ne, namijin yaƙi ne. Sai ya koma wajen ɗaya ya ce wa ma yamna'ani minka ya Abdurrahman, sai kuma ba wani abu ne hana kai in ce kai ne halifa, ban faɗa haka in je samu matsala. Saboda me? Ya ce illa annaka fir'auna hadhihi al-umma, Kai ne fir'auna wannan al'umma. Malamai kun ga littafin fa shine wannan al'imama wa siyasa na Ibn Qutayba, wanda ya rayu shekara 200 da yan kai aka haife shi. Wato wannan littafi yau da ke hannuna sama da shekarar shi 1200. Kuma babban malami ne daga cikin malaman tarihin musuluncin nan, ya girmi irin su Tabari tun kafin a haifi Tabari ya zo duniya. A cikin shi ne muke karantawa shafi na 43. So ina fata malamai za a je a duba a kakkaɗe wa littattafan da aka ajiye su suke kura. Lokaci ya yi da matasa za su san me yasa wa'annan 'yan uwansu suka saba musu. Shin suna son sabawa ne saboda sabawa, ko ko akwai abin da ya tilasta musu mabiya musulmin ahlul baiti su zama sun ɗauki matakin da suke ɗauka? Yake cewa kai Abdurrahman bin Auf, ba wani abu ne ya hana in naɗa ka illa annaka fir'auna hadhihi al-umma, sai dan kai ne fir'auna wannan al'umma din. Wa ma yamna'uni minka ya Zubair, kai kuma Zubair ba wani abu ne ya hana ni in sa ka kai ma ka zama halifa illa annaka mu'minu rida, kai mu'mini ne lokacin da kake cikin yarda da kwanciyar hankali. Wa kafirul ghadabi, amma kafiri ne in kana cikin fushi. Wa ma yamna'uni min Talha, kai kuma Talha ba abun da ya hana ni ina ka illa nukhuwati wa kibru, wa kibru illa nukhuwatihi baya da shi. Kun san lokacin da ya faɗa cewa Talha a baya, in ba ku manta ba, lokacin da ya ce Talha baya nan, idan ya dawo to za ku iya tattaunawa da shi. Sai yake ce musu a baya, fa in ashartum biha ila Talha, idan kun ne nuna shugabancin cewa kun zaɓi Talha, ya ce in kun zaɓe shi fa huwa laha ahlun, shi ba cancanta. Ya gaya wa ɗan kwamiti duk da shi Talha baya nan ya naɗa shi a cikin kwamitin shura din na zaɓen halifa. Ya yi wannan magana ɗin a baya, ya bai shi ya faɗa haka, saboda haka har yanzu baya nan shi, saboda haka a nan kuma yake gaya musu su dalilin da ya sa kuma a nan ba zai ayyana shi tun da yanzu sun nemi ra'ayin shi. Kai ka ce maganar shi ta nan yanzu yana warware ta. Me ya ce? Ya ce wa ma yamna'uni min Talha, ba wani abu ba ne ya hana in shugabantar da Talha. Sai ya ce Talha ya gaya musu saboda shi baya nan. Ya ce illa nuquwati, sai saboda daga kai, jiji da kai. Idan ka koma kalmar larabci a cikin littattafan luga za ka samu suna cewa an-nuquwatu ai al'azamatu wa takabbur, shine nuquwa. Kaga mutum yana ɗaga kai yana girman kai. In ka je Misbahul abin nan luga da sauransu littattafan luga da za ka ga wannan. Ya ce walau waliyaha, kuma da a ce Dalhan ya shugabanci wannan al'ummar, wa ba'a khatimahu fi isbi'i imra'ati, zai ɗauki zobansa ya sa a hannun matarsa. Wa ma yamna'uni minka ya Usman, kai kuma Usman bin Affan, kai da ka zama halifar nan daga baya kuma muka zama wannan shi ne sani ba. Yace abin da yasa kai ba zan naɗa ka zama halifa ba illa asabiyatuka wa hubbuka qaumaka, kai ka cika da asubanci. Ban sani ba ko Hausa kuma kuna gane me nake nufi da ta'assubanci. A ce mutum wanda ya cika ta'assubanci shine san danginsa da fifita su, ko suna da gaskiya ko ba su da gaskiya, su ne nashi kawai. Maza Allah ya yaki wanda yake cewa man da laysa minna man da'a ila al-asabiyya, baya tare da mu wanda bai da'awa zuwa ga asabanci, abinda musulunci ya kai. Sai ga Sayyidina Umar yana tuhumowa Usman cewa yana da wannan hali din. Yace wa hubbuka qaumak, da tsananin son al'umma ka. Duk da malaman tarihi irin su Ba'a Hussein da sauransu suka ce wannan yana nuna ɗaya daga cikin farasa na Sayyidina Umar, ga kuma Usman ɗin abin da ya jawo mai aka kashe shi wannan san dangin nasa da fifita su da yayi. Kai ka ce Umar ya gane, a Umar ya sani ba, ya san halin shi, ya san zai haka nan. Ya ce saboda kana da ta'assubanci kuma kana son al'ummarka wa ahlak da danginka. Ya ce wa ma yanbaghi minka ya Ali, kai kuma Ali, wa ma yamna'uni mink, ba abin da ke hana ni shugabantar da kai illa hirsuka alaiha, sai dai kai ka cika kwaɗayin wannan shugabancin, saboda kana da kwaɗayin shugabancin shi ba ya da ɗaya daga cikin wa'ancan sufofin da aka ambata.
Shi ba Fir'auna wani al'umma ba, shi bai da ta'assubanci, shi ba kafirin fushi ba ne, muminin yarda, shi ba haka yake ba, shi ba da girman kan da ya ce zan hana da su, duk bai da ɗaya daga cikin wayannan sifofi ɗin. Amma laifin shi shine wani da kwaɗayi, saboda ne ya yi kwaɗayi abin da ne haƙƙinsa ne. Ya ce to tun da kana da kwaɗayin hakan ba za a baka ba. Ya ce illa hirsuka alaiha, sai kwaɗayinka da halifancin. Wa innaka, sannan ya ƙara kallon Imam Ali a gaban idan shekara mai wannan, ya ce wa innaka ahral qawm, kai ka fi dukkan al'ummar cancanta in wallitaha, in aka shugabantar da kai wannan halifancin, an tuqima ala al-haqq al-mubin, zaka tsayar da mutane akan gaskiya bayyananniya, wa siratal mustaqim, kuma hanya daidaiciya ne kakkiya.
Allahumma salli ala Muhammad.
To wasu abubuwan wayannan bari mu gani, akwai wasu samfuri a cikin yan kwamitin shuran nan, mu ga yaya alaƙar su take da manzon Allah. Ɗaya daga cikin su Ɗalha, ina son yi maganar shi a cikin Durrul Mansur, gashi nan ku kalli wannan, shine dai littafin nan na Durrul Mansur fi tafsir bil na Jalaluddin Suyuti. So Durrul Mansur na Jalaluddin Suyuti ga abin da ya ce, idan ka je tafsirin suratul Ahzab zaka samu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ya je wannan da ke hannuna shafi na 233, tsalhan nan da aka sa shi a kwamitin shura ake son shi ma ya zama shugaba, ya zama halifan. Barkoji ayan nan a kan shi ta sauka. Akhraja Ibn Murdawaihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Murdawaihi ya fitar daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, yake cewa qala rajulun, nan gurin da za ku ga samfur, dan yau zan kawo muku samfurin yadda malaman hadisi suke dan yin tadlisi. In wani abu ya shafi abin da ɗaya daga cikin sahabbai yayi, sai ka sha wahala kafin ka samu ruwa da za ta gaya masu sunan shi. Za a yi ta kakkaucewa in dai babba ne, amma da yake masu ruwaya daban-daban ne, to sai suna ya fito. To nan ma na kawo ne saboda ya zama samfuri. Ibn Mirdawi a wannan ruwaya ta ɗaya yake cewa an fitar daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya daɗe su biyu da shi da mahaifinsa, qala, yake cewa qala rajulun, wani mutum ya ce la in mata Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan Muhammad ya mutu sallallahu alaihi wa sallam, la atazawwaja na Aisha, wallahi ni ko Aisha nake so, wannan amaryar tashi budurwar ita zan aura. Waye wannan mutum? Kaga nan ba abu sunan shi. Fa anzala Allah, sai Allah ta'ala ya saukar da wa ma kana lakum an tu'tu rasulullah al-aya, bai kamata ku cutar da wa manzon Allah ba. Akhraj Ibn Jarir at-Tabari kenan wa Abi Hatim an Abdurrahman bin Zaid bin Aslam qala, daga Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yake cewa balagan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balagan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam anna rajulan yaqulu, labari ya samu manzon Allah. A lura da yadda abin yake iya cutar da manzon Allah. Shi yasa manzo yake cewa ma utiya nabiyyun bi misli ma utitu, babu wani annabi a cikin annabawan da Allah ya aiko wanda aka cutar da shi kamar yadda aka cutar da shi. Aza shine cutarwa ta baki, shine wanda Allah yake faɗa lan yadurrukum illa aza, dangane da Yahudawa abubuwan cutarwar baki yana da zafi. Amma malamai mawaka suke cewa wa jarhu sinan laha ilti'am wa la yalta ma jarahan lisan, suka ce ciwon da za a ji maka da makami yana tsoron warkewa, in ya warke sai ka manta makan ciwon, amma abin da aka ji maka ciwo ta harshen baki to shi baya warkewa. Duk wanda ka tuna zaka ci kafa ma ciwon ya zama sabo. Bakan magana irin wannan, matar da sahabin da ke da awon wai mabiyinka ne, ba wai ɗalibinka ba, yau a ce ɗalibinka ne kai a makaranta ke wannan a'a yana da awon shi mabiyinka ne, amma ga abin da yake hasashe yana jiran ka mutu ya auri matar. Saboda haka lokacin da annabi sai ga labari Ya iske manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya iske shi anna rajulan yaqulu, wani mutum na cewa in tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tazawwajtu fulana min ba'dihi. Kaga ana ko Aisha ma mai ruwaya ki ba. In manzo Allah ya mutu zan auri wance daga cikin matansa bayansa. Fa kana zalika yu'zi nabiyya, wanda yana cutar da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Fa nazala alquran, sai Qur'ani ya sauko, ma kana lakum an tu'zu Rasulullah al-aya, sai aya ta sauka. To mu ci gaba. Saboda nan Jalaluddin ya yi aiki, ya yi ta taro ruwayoyin daban-daban. Yake cewa wa akhraja Ibn Abi Hatim an Siddiq radiyallahu anhu qala, Siddiq to yanzu zai tona shi kowa Siddiq ba ruwan shi da koyi koyi. Allah ya tsare shi kala yake cewa balagana, ana nan labari sai ya muka samu labari anna Talha bin Ubaidillah, Talha dan Ubaidillah qala, yana cewa kalli kalmar maganar da yake. Kun san manzo Allah ɗaya daga cikin abin da yake yawan yi shine idan wata mijinta ya rasu ya zama da ta rasa wanda za su riƙe ta a danginta, kuma ko ta tsufa mafi yawan matasa ba za su aure ta ba. A maimakon ta zama yasasshiya ba ta da kima, ga shi ta taimaka wa mijinta a yaƙi, to yawanci yakan aure irin wa'annan. Manzon Allah duk auren da ya yi daga baya za ka iske cewa akwai hukunci na maslaha da ya sa yi wannan auren. To wannan abun sai zama na irin su Talha suna jin haushi cewa wannan kawai annabi wato yana jira mu mutu ya auri matan mu ko to za mu rama. Ga maganar nan yake cewa qala, yake cewa shi Talha nan da Umar ya naɗa shi a kwamitin shura wayanda ake cewa dole sai mun bi su mu karɓi addini a wajen irin su Talha. Kalli abin da yake gaya wa annabin da shi Allah yake mu bi shi ne a matakin farko. Ga abin da Talha yake ce mishi, ku ji tare da ni, a yahjubuna Muhammad an banati u'a amina, wai saboda mai annabi zai sa hijabi zai hana su shiga, zai ce matan shi sa hijabi. Yace yanzu Muhammadu, kaji Muhammadu ya ce bai ce Rasul ba, yanzu Muhammadu zai dinga kange mu daga ƴaƴayen rafanninmu, in ji ɗan gane, ko kuma mu ce babbanninmu, wato ƴaƴayen ƙanna ko yayin babanninmu, zai dinga hana mu alaƙa da su. Wa ya tazawwaju nisa'ana min ba'dina, ya dinga auren matan mu in mun mutu ko muka yi shahada a wajen yaƙi. La in hadasa bihi hadasu, to wallahi in wani abu ya same shi, aji suna son annabi mutu, in wani abu ya same shi la natazawwaju nisa'ahu min ba'dihi, mu ma za mu auri matansa bayan bayanan. Fa nazalat al-aya, sai wannan aya ta zo. Ga su hadisan sun kai uku da sauransu, ina da abubuwa da yawa ba zan tsaya karantawa ba lokaci. Na kawo ma samfuri ne ka je ka duba. Ana cewa in sha muna zagin sahabbai ko mu muna fifita manzo Allah akan kowa ne, saboda shi aka aiko mana. A jiya na yi magana wasu za su ga ta yi nauyi, saboda me? Saboda akwai inda muka karanta, duk da cewa zan zo da shi bayan mun zo cikin Buhari za mu ga abun. Mun karanta a baya cewa lokacin da aka soki Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, fa atahu tabibu, sai aka zo da tabib, yana nan a cikin wannan dai littafin imama wa siyasa na Ibn Qutayba shafi na 39. Likita ya zo mai, nace muku wannan likitan tarihi ya tabbatar da bai huɗu ne. Fa qala, sai likitan ya ce mishi, ayu sharabi ahabu ilaika, wani irin abin sha ka fi so, wani irin abin sha ne ya fi soyuwa gare ka? Qala, ya ce annabizu. Nace muku me nabiz? Burkutu. Su mutanen mu na fassara shi ce tsimi. To in Bahaushe ya fassara shi tsimi, ka ce ƙarya yake yi. Yau mun zo da Larabawa a mu'jam littafin su me ake cewa nabizu? Burkutu ce, giya ce, bugarwa suke yi. Ita aka sa ya sha, kuma shi sai na Umar a nan ya ce ita ya fi so, ita ce abin da ya fi soyuwa gare shi. Kuma za mu gani a cikin Buhari ya sha ta, balantana ka ce ai Ibnu Qutayba ba sahihi ba ne hadisin, to Buhari za mu kawo ma ruwaya daga Ummul Mu'minin Aisha cewa an kawo mai wannan burkutu ya sha.
Da ita a cikin shi lokacin da ya bar duniya, kuma da wannan burkutu ya dinga gaya wa mutane na ɗayan kwamiti. Sai ga manzon Allah, shi sai na Umar ɗin nan shine ya kalubalance shi da yake rashin lafiya, ya ce mai cas yau za mu gani, sai ka zaɓi ɗaya, in Umar ne annabin ka ko manzon Allah, mu muna tare da manzon Allah. Wannan shine mu billahi allazi duk wanda ya taka manzon Allah za mu taka shi kowai.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yake cewa qala annabizu ni nabiz nafsu fa saqahu nabizan, sai aka shayar da shi nabiz. Ku riƙe kalma din, nunun ba'un ya'un za. Me muke ce mai zabi? Irin za dan din da ake mai dugo shine muke ce mai da Hausa ne yawwa, eh zal shine zalun ko dozal da Hausa sosai. Dan ka riƙe spelling ɗin, ka je ka duba littattafan luga me ake cewa nabi. Kada wani bai iya karatu ba ya ce mana tsini tsini asiri ke na ke kala kala. To bari mu gani, bari mu tambaya mu ji. Fa saqahu nabiyyan, suka shayar da shi, fa kharaja min ba'di ta'anati kaza kaza. Wannan ba shi ba ne. Da Allah nuna musu wannan littafi su gan shi, gashi nan. Da wuya malami in dai musamman mu na zamani da ba haddace su Maqamatul Hariri muke yi ba da shu'ara'ul jahiliya, muna buƙatar wayannan littattafan na luga. Shine Mu'jamul Wasit, littafi ne na lugar Larabci wanda ke fassara abubuwa. Mu koma wannan madda din tana baza ainihin nunun ba'un ba. Mu je mu gani me ake cewa na baza. Dauko na ga shi, wannan ba yana buƙatar shafi ba ne saboda kalma ce munjid ne, abin nan dictionary ne na Larabci. Yake cewa nabaza tamra aw al-inaba wa nahwihima, ay ittakhadha minhu an-nabiza. In cewa ne yayin tadbizin khamru ko inabi, to ya mai da shi nabizi ne. Nan ma bai fassara ba, ina kawo maka ne. To sai ya ci gaba a baya yake cewa al-mambuzu, ma'anan nabiz ɗin ne yana canzawa a mai da shi ne a ce daga al-mambuz. Me ma'anan mambuz? Al-laqitu, tsintaccen abu da aka yi. Yace yuqalu iltaqata fulanan ko fulanun mambuzan, a ce ultuqita fulanun mambuzan, an samu wani an jefar da shi a yashi, an tsince shi. Yake cewa ya ci gaba da cewa to annabizu, yanzu zai fassara maka nabizu sosai. Ashay'ul qalil akan ce mishi nabizu, ko kuma annababu shine sani'un nabizu, wanda yake kera ainihin nabizu din. To ina son har yanzu nabizu ni in ka fassara ta, na riga na ce muku burkutu, ina son ku ji shi malamin mai fassara mana. Yake cewa annabizu asalin shi daga mambuz ne. Larabawa saboda abin da ake yarwa ana wulakantawa shine nabizu. Yace wa huwa sharabun muskirun, abin sha ne da yake bugar da mutum in ya sha. Sharabun muskirun, da Allah mutum ya saurara, abin sha mai bugarwa. Me abin sha mai bugarwa? Wanda ake yi da irin da ainihin dabino. Ya ce can wajen uttukhiza menene nabbaba tamra aw al-inaba, ana yin shi ne daga dabino ko da inabi. Shi suke saboda su ba su da dawa ko masara nan. Mu mun saba da ta burkutu a nan da ne yake da dawa da masara, to su can da dabino suke yi da inabi. Saboda haka anan yake ce mana ne ai nabizu daga mambuz ne, wa huwa sharabun muskirun, yace abin sha ne da ke bugarwa, yuttakhadhu min asiri al-inabi aw at-tamri, ana ciro shi ne daga matsatsen abin nan inabi ko daga abin da aka matse na ne na dabino. Saboda haka burkutu ce ita aka zuba a cikin cikin Sayyidina Umar. Wannan Buhari ne. Ina fata za ka zama tare da ni saboda kanka hasala ka ce na taɓa ma shugaba.
Sayyidina Umar shugaban mu ne duka, amma bambancin mu da kai shine ni ba na karɓar hukuncin addini na wajen shi. Bari mu je mu ji kissan nan da muka karanta ta jiya a ruwayar da aka kawo ta a cikin mai Buhari, har mu ga inda a can ma sun bashi nabi din a Buhari, balantana ka ce Ibn Qutayba da ma mu ban san shi ba, kaza kaza. Buhari ma baka sani ba. To ga kissa din. Yan Shi'a za ku ji muna cewa abin nan sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Za ku ga muna magana da tsanani kan cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam guba aka bashi ya ce mutu. Ma'aiki ba sun bashi guba ne, shi manzo ba an bashi shi ma guba ne ya sha ya mutu. To za ku ga wannan in ka je shafi shi ne a irin bugun nawa mai bugu ɗaya ɗin nan, shi ne shafi na 772 a cikin kitabun Fada'il Sahaba, babin kissan bai'a da ittifaqi akan Usman bin Affan. Yace wa fihi maqtal Umar radiyallahu anhuma, kuma a ciki akwai magana akan kashe Umar radiyallahu anhuma. Ga hadisi na farko a cikin babin ga abin da yake cewa: حدثنا موسى بن إبراهيم بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة بن حسين بن عمرو بن ميمون قال، shi wannan yake faɗi bin Maimun, wannan ba yanzu zan karanta magana kan abin da aka ba manzo Allah guba ba, zan karanta shi daga baya. Wannan kissa ne na ainihin mubaya'ar da aka yi wa ainihin menene Usman. Yace: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قبل أن يصاب بأيام بالمدينة. ناجى عمر بن الخطاب kafin a ainihin soke shi ya samu matsala a Madina. Waqafa ala Huzaifa bin al-Yamani, ya tsaya wajen Huzaifa bin Yaman wa Usman bin Hanif da Usman dan Hanif. Qal, ya ce: kaifa fa'altuma, me kuka aikata? Ittakhadha atakhabani an takuna qad hammaltum al-arda ma la tutiq, shin ko kuna tsoron ku daura wa ƙasa abin da ba za ta iya ɗauka ba ne? Qala, suka ce: hammalna amran, mun daura mata wani lamari, hiya lahu mutiqa, wanda za ta iya ɗauka. Fama hiya kabirun fadlin, ba wani abu ba ne ƙari mai girma wanda muka ɗaura mata ba. Qal, ya ce: unzura, ku kalla, an takuna hammaltum al-arda, kada ku ɗaura wa ƙasa ma la tutiq, abin da ba za ta iya ɗauka ba. Qala, suka ce: la, ai ba haka ba ne, wato ba za mu ɗaura ba. Fa qala Umaru, sai Umar ya ce: la in sallamani Allah, in Allah ya mun sallama, ya sallama mini, wato ina jin a lokacin da ya aika sojojin su wajen Iraki da sauran yaki, ya ce in Allah ya sallama mishi, amma a nan ba su faɗi me ya sallama mai ba, maganar da ta biyo ba za ta bayyana. Yace: la'ada anna aramil ahlil iraqi, to lallai zan sanya mata yadda mazajensa suka mutu na mutanen Iraki ko kuma gwagwaran mata zaurawa na Iraki, zan sanya su la yahtajna ila rajulin ba'di abada, zan wato zai wadata su ta yadda ba za su buƙaci wani mutum bayana ba har abada. Qal, sai mai ruwa ya ce: fama atat alaihi illa rabi'atun, ba a samu wasu abu da ya zo mai ba sai kwana 4 kacal, hatta usiba, har aka same shi aka soka mai wuka. Wato zan yi muku karatu yadda ake ɗauka a zaure da sauri, shi ya za ba zan tsaya ina dogon turanci ba, ya kamata mutum in ma zai tsaya ya saurara, fassarawa ne saboda mu samu lokacin da za mu karanta abubuwa da yawa. Yake cewa bai ɗauki wani lokaci sosai ba har sai da aka same shi, wato kwana 4 daga wancan magana din sai wannan abu ya zo ya faru. Qal, mai ruwa ya ce: inni, ya ce lallai ni ɗin nan Laqa'imun ma baini wa bainahu illa Abdullah ibn Abbas gada ta usiba. Yace ina tsaye ba wani abu da ke tsakanina da shi sai Abdullah ibn Abbas a safiyar da aka soke shi, wato da asubancin da aka soke shi. Wa kana idza marra baina as-saffaini, ya kasance a al'adarsa idan ya bi tsakanin sahu sahu, tsakanin wannan sahun da wani sahu a sallah, qal zai ka jera cewa istawsufu istawu, wato ku daidaita. Irin wannan bawa daidaita sahu muhimmanci sunna Sayyidina Umar yakan daidaita sosai. Hatta idza lam yara fihim khalalan, har sai in ya ga bai ga wani tsagewa daga cikin sahu ba, kowa sahun ya daidaita sosai, an saita komai daidai, babu wata gaba. In ya ga babu wannan kafar da qaddama sai ya shiga gaba, fa kabbara, ya kabbara sallah. Wa rubbama qara'a surata Yusuf, wani lokaci yakan karanta surar Annabi Yusuf, aw Nahli, ko surar Nahli, aw nawi zalika, ko makamancin wannan, fi rak'atil ula, fi rak'atil ula, a raka'a farko, wato a sallah asuba yakan yi dogon sura a raka'a farko. Saboda me? Saboda waɗanda ba su riga sun tashi ba su fito su same shi bai gama ba. Ka ji sirrin me yasa kar ka ɗauki wannan ka je kana tsawaita wa mutane, wani alwalar shi ta ɓaci kafin a yi. Shi ma za ka ji ya faɗi dalili, yakan tsawaita ne a raka'a farko. Ya ce hatta ya tabi annasu, har mutane su tattaru. Kun ji dalilin da ya sa yake haka. Fama huwa, ya ce ba a ɗauki wani lokaci ba sai gashi illa kabbara, har sai da ya kabbara. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa, wa yake cewa? Sai na Umar. Qatalani, ya kashe ni, au akalani kalbu, ko kare ya cije ni. Ina ta'anahu, lokacin da ya soke shi, wa qara al-ilju bi sikini, nan take sai wannan ba'adaman ya ruga da wukarsa za ta tsarafai ni, wacce ke da baki biyu, wato kaifin ta biyu kowace ba an san wuka akwai mai kaifi ɗaya, akwai mai kaifi. Ya ce wannan wuka tana da kaifi biyu. La yamurru ala ahadin yaminan wala shimalan, baya wuce ɗaya a hagu ko dama. Shi bayan ya soki zai na Umar baya wuce gefen dama ko hagu, illa ba'anahu, sai ya soki duk kowa da kowa. Wannan kan ka zama musulmi ba. Saboda haka mu a wajen mu wayan suna tuhuma mu sun ce wai billahi allazi la ilaha illa huwa ban san wani waje wai shi kabarin menene sunan shi Abu Lu'lu'u ba. Shekara ta 10 ina karatu a Iran, suna tsammanin ba mu da wani abu ne. Inda Abu Lu'lu'u yana da wannan kimar da an kai mu ziyarar shi. Saboda haka shi yana da matsalar shi da Sayyidina Umar, ba ma ganin cewa yana da wata karama saboda ya kai Sayyidina Umar. Ba kiyayya muke tsakaninmu da Sayyidina Umar, muna magana ne akan abin da ya shafi hukunci. Duk abubuwan da muke da shi shine yau za mu sauke su a littafi ku ga menene korafi. Cewa Sayyidina Umar ya yi hidimarsa kuma shugaba ne kamar yadda muka faɗa na mafi yawan al'ummar musulmi. Wasu suna ganin ma ya fi annabi, don yakan ci gyaran manzon Allah, yakan iya gaddama da manzon Allah, Allah ya saukar da ayar Qur'ani ta goyi bayan Sayyidina Umar. Suna cewa yana da muwaffaqiyat, su a wajen su ma yana gaba da manzon Allah. Har ɗaya daga cikin ƴaƴan wani daga cikin manyan malaman nan a Kaduna cewa yayi Sayyidina Umar ya taimaki musulmi, kamar yadda za mu ga yadda da ya hana manzon Allah din sarron sai ne mai dankara wa mutane danginsa, da ya ƙyale shi ya rubuta wasiya, da ya cutar da addini ya dankara musu Banu Hashim. A ƙasar nan an samu wanda ya faɗa haka, duk da cewa Allah ya kama shi, shi ma ya dankara shi a kurkukun Guantanamo ko can da suka da. So irin wannan mutumin ga abin da shi yake cewa, ya ce yana da me illa banahu, sai ya soke shi hatta bana 13 rajulan, har sai da ya soki mutum 13. Mata minhum sab'atu, mutum bakwai daga cikin su sun mutu. Falamma ra'a zalika rajulun min almuslimin, lokacin da wani daga cikin musulmi ya ga haka, ara alaihi bar menene burnusan, sai ya jefa mishi mayafin shi na auduga mai nauyi da suke yi, ya jefa mai shi, wato dan ya kama shi da shi, saboda in ba da haka ba zai ci gaba da duk wanda zai kama shi zai soke shi.
Falan ma zanna al'ilju, lokacin da wannan ba ajaman, za ku ce me yasa nake cewa ilju ba ajami, za ku ga fasarar daga baya a cikin hadisin. Yake cewa falan ma zanna al'ilju annahu ma'khuzun nahu, lokacin da shi ba adaman nan ya gane za a kama shi, na ara nafsahu, sai ya soki kansa.